Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Indo a birni, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko Malam Mamman ya ƙi yarda da tafiyar Haruna birni. Sai da Malam Hadi ya sa baki tukunna. Nan ma da ƙyar Malam Mamman ya yarda. Bayan ya amince masa ne, suka nufi wajen Inna domin sanar da ita. Dan shi Haruna aniyarsa gobe yake son wucewa birni. A zaune suka sami Inna bakin murhu tana iza wuta. Tsuguna suka yi tare da mata barka da gida. Kallon su Inna ta ce, "Musa, ku ne tafe yanzu, ya Rabin take?" "Lafiya ƙalau Inna, ta ce ma a gaida ki." "Ayya, ina amsawa. Haruna, ka shiga ɗaki na, akwai abinci rufe, ku ɗauka ka ci ko?" Da to Haruna ya amsa tare da cewa, "Inna, idan kin gama, muna son za mu yi magana ne da ki." "Ba damuwa, ku je ku ci abinci, ina zuwa." Bayan sun gama cin abincin ne, Inna ta shigo cikin ɗakin tare da zama. Musa ne ya dube ta tare da sanar da ita ƙudurin Haruna na son zuwa birni neman kuɗi. Ya kuma sanar da ita yadda suka yi da Malam Mamman. Inna bata wani hana shi ba, illa ma cewa da ta yi, "Tunda malam ya rije maka, ni ba ni da abin da zan ce. Sai dai a duk inda kake Haruna, ka kasance mutum mai riƙe amana tare da haƙuri, kuma ka ji tsoron Allah, ka zauna da duk mutanen da kai tarayya da su. Allah ya baka sa'a, ya sa ka samu abin da ka je nema. Ka ke ziyartar mu a duk lokacin da ka samu zama. Hakan ne zai nuna mana kana lafiya." Haruna ya ji daɗin addu'ar mahaifiyarsa sosai. Cikin farin ciki da murna suka fice daga cikin gidan. Washe gari da safe Haruna ya ɗauki ɗan kayansa tare da yi wa ‘'yan uwa da abokan arziki sallama. Har bakin gari Musa ya raka Haruna, da ƙyar suka iya rabuwa cikin kewar juna. Kafin Musa ya dawo cikin ƙauyen shi ta Haruna ya kama hanyar tashar mota domin hawa motar da za ta kai shi birni. Cikin sa'a kuwa Haruna ya shiga birni. Da farko ya fara sana'ar sharan shago ne a kasuwa. A biya shi 150, a wuni yana samun 2,000 kullum na sharar shagon. Akwai ranar da Haruna yake yi wa wani Alhaji sharar shago, sai ya tsinci kuɗi wajen 10,000 rafas. Ko Haruna ya kawo Alhaji kuɗin, ya ce gashi tsinta yayi, yana masa shara. Shi ko Alhajin ashe da saninsa ya ajiye kuɗin domin ya gudu amanar Haruna. Kasancewar yana son ɗaukar sa yaron shago. Alhaji Muktar ya ji daɗin samun Haruna daga cikin masu amana. Daga nan ne fa ya ɗauki Haruna yaron shago suna sai da atamfofi. Akwai ɗan Alhaji Muktar Bello, zai ɗan girma Haruna kaɗan. Dan shi a lokacin ma yana da mata. Muktar da Haruna jininsu ya haɗu sosai. Shaƙuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, inda kullum suke tare. A kwana a tashi babu wuya wajen Ubangiji. Alhaji Muktar ya yarda da amana Haruna sosai, inda hakan ta sa ya ɗauke shi ya kai shi gidansa. Inda hakan ya sa ya ɗauke shi ya kai shi gidansa da zama, tare da sa shi kawo takardunsa ya nema masa university. Alhamdulillah, rayuwar birni ta yi wa Haruna daɗi, tunda gashi yana sana'arsa kuma yana zuwa makaranta. Haka ƙauyensu ma yana kai musu ziyara sa'i da lokaci. Bai kuma manta da abokinsa Musa ba, inda yakan yawan yi masa alkhairi. Haruna cikin nasara ya gama karatunsa, inda ya fito da good result, wato first class. Babu ƙyashi Alhaji Muktar ya ba sa aron kuɗi kimanin miliyan 20, ya ce ya buɗe shagonsa na kansa, idan ya so yake biyan sa kuɗinsa kaɗan kaɗan. Haruna ya ji daɗin alkhairin da ubangidan nasa ya masa. Cikin ikon Allah kasuwa ta buɗe wa Haruna, inda ya samu ninkin kuɗin da Alhaji Muktar ya ba shi aro a cikin shekara ɗaya. Fili Haruna ya saya tare da fara gina, ya kuma fara neman auren Aisha, wacce suka haɗu da ita ta zo sayan zani shagonsa. Soyayya mai ƙarfi ce ta shiga tsakaninsu. Cikin ikon Allah kuma ya yi nasarar samun auren Aisha, inda Alhaji Muktar shine ya karɓi auren bisa umarnin Malam Mamman. 'Yan ƙauyen da shine suka zo aure, wanda Musa ma ya samu halartar taron ɗaurin auren. Bayan shekara 3 Aisha matar Haruna ta haifi yaranta maza kyawawan gaske. Hatta Hajiya Inna ta halarci wannan sunan, inda yara suka ci suna Muhammad Mustapha da Muhammad Habib. Lokacin ne kuma Musa nasa auren ya tashi. Haruna kusan shine ya yi hidimar bikin Musa. Tare suka zo da matarsa Aisha da 'ya'yansu biyu. Sunan matar da Musa ya aura Maryam, ita ma a cikin ƙauyen nasu ce. Bayan bikin ne Haruna suka koma cikin birnin da matarsa Aisha, inda ya buɗe Musa shagon sai da kayan tireda. A cikin wannan shekarar ne Allah ya ɗauki rayuwar mahaifinsa Haruna da mahaifin Musa. Tsakanin su sati ɗaya ne kacal. Sun ji zafin mutuwar sosai. Inna kuwa ta sha kukanta har ta gode wa Allah. Haruna ya ɗauki ƙanwarsa Hindu ya koma da ita birni. Ya so ya tafi da Inna, amma Inna ta ƙi, ta ce babu inda za ta, a bar ta nan ƙauyen har mutuwarta. Bayan shekara 2 da mutuwar mahaifin Haruna, ya biya musu kujerar haji. Da shi da Inna da kuma matarsa Aisha suka sauke farali a cikin shekarar. Ƙanin Alhaji Muktar Usman shine ya auri Hindu, inda ya tafi da ita birnin Istanbul kasancewa a can yake aiki. Shekaru sun ja, rayuwa sai tafiya take. Yanzu 'ya'yan Aisha biyar bayan 'yan biyunta na farko. Ta sake haihuwar mace mai suna Sharifa, sai kuma ta sake yin wasu 'yan biyan, Mishak da Sharif. Inda Haruna da Bello zumuncinsu ya ƙarfi sosai, har ta kai ga Bello yakan ɗauko 'yar Sarauda Ya kawo ta weekend gidan Alhaji Haruna, inda ita kuma Rauda ta taso da ɗan ƙaunar Mustapha, wanda shi yake ɗaukar haka a matsayin hauka take yi. A lokacin su Mustapha sun gama karatunsu a ƙasar London, har sun kama aikinsu, inda Mustapha ya karanci lauya, shi kuma Habib ya karanci medical doctor. Hospital ɗin da Habib ya yi practical suka ɗauke shi aiki. Shi ma Musa yanzu yana da yaransa biyar: Tanimu, Indo, Zimmalo, Abubakar, sai kuma Haruna mai sunan abokin nasa. Haruna da iyalansa suna ziyartar mahaifiyarsa sosai, wacce yanzu suke kira da Hajiya Inna. Wannan shine tushen labarinsu. Mu dawo cikin labarinmu. Yau Indo tun dawowarta daga makaranta, ta nemi ruwa a baho da dutsen goge kau. Ta jiƙa ƙafarta, yayin da kuma reza ke riƙe a hannunta tana yanke farcenta. Ita dai mama tana tsaye gefe tana kallon ikon Allah. Barawo da bacci, wai yau Indo ce ke yanke farce, har da guga ƙafa. Yarinyar da ko za ka mutu kana cewa Indo wanke ƙafa ki, ba za ta wanke ba, sai dai ki mutu, bare kuma guga ƙafa. Yau kuma gashi ita ɗayanta tana yi ba tare da kowa ya sa ta ba. Bayan ta gama yanke farcen hannunta ne, sai kuma ta guga ƙafa. Cikin mamaki mama ke kallon ƙafar Indo. Yanda ta fita fes, babu wani alamar kaushi. Ashe da wanda tuni ya sa ƙafar Indo fita hayyacinta. Yanke farcen ƙafar ta yi. Sannan ta dubi mama ta ce, "Mama, san min omo na wanke kaina dan Allah. Ina son zan je gidan Laure ne kitso anjima." Zaro ido mama ta ce, "Me kika ce? Za ki kitso gidan Laure? Ke ɗin kuma yau Indo, ke ce za ki kitso?" Dariya Indo ta kwashe da shi ta ce, "Eh wallahi mama. Malam Sani ya ce idan na yanke farce na na kitso, ba ƙaramin kyau zan yi ba. Sai na bi duka 'yan matan garin nan kyau." Tana fari da ita take yi wa mama magana. Kuma ya ce gani 'yar ɗagwas ɗagwas kyakkyawa son kowa ɗin wanda ya rasa. Dariya ce ta subuce wa mama ganin yadda Indo ta dage. Wai dole ita kyakkyawa ce. Haba, ai daman wannan tsaftar ba ta Allah da Annabi ba ce. Dole da biyu cikin dole da biyu. Cikin dariya mama ta nuna Indo inda wanke wanken ta yake. Ta ce, "Je ki ɗauko gashi can ki zo na wanke miki kan. Tsifan ma ni sai na miki. Malam Indo kyakkyawar garin nan." Mama ta faɗa tana cin dariya. Indo dai bata wani damu da dariyar da mama ke mata ba. Ta shige ta ɗauko oma, ta so mama ta wanke mata kan tana zolayarta. Tsifa mama ta yi mata. Gashin Indo yana da masifar tsayi, ga yawa, kuma yana da ɗan tauri kaɗan. Rintsa ido Indo take tana jin zafin yadda mama ke figar gashin nata. Cikin fara gajiya da jin zafin ta ce, "Mama, ki daina min da mugunta mama. Wannan ai mugunta ce, sai ja min kike da ƙarfi. Ni ce kuma nake yi miki muguntar Indo?" Cewan mama. Yau to mama, ni gani ne sai ja min gashi kike da ƙarfi. Dole mu ce mugunta mana. Ai sai ki min a hankali. Allah kike ci gaba da ja min gashin zan fasa kitson. Sai na bar gashin a ƙarƙa. Wannan shegen taurin gashin naki da ya kusan wata 5 bai ga kitso ba, ai dole a ja shi da ƙarfi. Idan kuma ba kya so to sai na ƙyale a dinga miki kallon ƙazama mummuna. Kin ga yanzu ma yanda kike fito fes da ke yar ɗagwas ɗagwas kyakkyawa. Ta ƙara jiga ta. Washe baki Indo ta ce, "Wasa fa nake miki mama. Ke dai ita jan gashin zan yi haƙuri. Kuma wallahi mama yau har ƙunshi zan yi. A gidan Hajiya Inna ma zan kwana na ƙunshi na mai shegen kyau. Bari ma Jummalo ta shigo na aike ta gidan su Zainab ta siyo min gam ɗan yanka. Inna, za ki bani kuɗin ko? Har da na kitsa. Dole ne ma kuwa. Ai komai kike so zan baki shi cikin gidan nan, Hajiyar kyau." Jummalo da ta shigo cikin gidan ne ta ga Indo an yi fes, sai faman tsifa suke yi. Dariya ne ya so ƙwace mata, amma sanin halin Indo da ta yi kamar yunwa cikinta ya sa ta mai da dariyar ta ciki. Ta san tana dariyar nan, yau kuma ta shiga uku. Mai kwatar ta hannun Indo sai Allah. Ƙarasowa ta yi wajen nasu tare da cewa, "Ga nan aikin laki nan mama, wai yanzu na Talata kuma ki aiko da kuɗin dashin naki har da na wancan satin. Kin ga Jummalo, shiga ɗaki cikin Samira ta na ukun nan akwai kuɗi ciki, ki ɗauko 1000 ki kai wa Inna Talatu, ki zo ga 20 ki karɓo wa Indo gam a wajen Gwaggwagi." Cikin mamaki Jummalo ta ce, "Gam kuma mama? Mai Indo kuma za ta yi da gam? Cap, abin mamaki, wai daga sai kunshin nan zaki yi?" Ko kafin mama ta ba Jummalo amsa, Indo ta mayar mata da cewa, "Ubanki zan yi da gam, kin ji shegiya dai. Har wani tambaya ta kike yi zan yi, har wani tambaya ta kike yi mai zan yi da gam, har da wani mamakin ki. To kyau zan fi ki dan uban." Bige bakin Indo mama ta yi, ya hana ta ƙarasa maganar tata. "Wai Indo, me yasa ba za ki hankali ba ne? Yanzu uban naku kike zagi da kike baki da mutunci? Ke dai ba a zama da ke lafiya wallahi. Sai kin nemo masifa. Yanzu dan ta tambaye ki shikenan sai ya zama laifi?" Tura baki Indo ta ce, "Tambayar rainin wayo fa ta min. Kuma na rantse da Allah sai na yi wa Jummalo shegen duka cikin gidan nan, ba dai kin daki baki na akan ta ba." Sake mata kai mama ta yi tare da cewa, "Tashi ki je ki kashe ta, ba ki dake ta ba, tunda ke ba ki da mutunci. Kuma na ga wanda zai biya miki kuɗin gam ɗin da na kisan. Mara mutunci." Cikin rawar da baki Inda ta ce, "Idan ke mana ni sai me? Ko a falin rigata tunda Inna tana duniya. Ai dai ba zan ga baƙin ciki ba ehe." Kan Jummalo ta yi da gudu, yayin da ita ma Jummalo ta yi waje da gudu. Rufa mata baya Indo ta yi. Kira mama take kwala musu amma ba san ma tana yi ba. A ƙofar gidan ɗan Birja Indo ta rasa Jummalo da duka. Sai kokawa suke yi yayin da yara suka cika suna yi musu waƙa. Jin hayaniyar da ɗan Birji ne.
Ƙofar gidansa ya sa shi fitowa. Indo ya gani ta sa Jummalo a gaba sai duka take, kamar wacce ta samu jaka. Kasancewa ƙarfinsu ba ɗaya ba, Indo ta fi ƙarfin Jummalo. Da ƙyar ɗan Birji ya ɓamɓare Jummalo daga hannun Indo. Huci Indo take tana cewa, ko yanzu kin ji a jikinki? Har da dukan asarar kuɗin da mama za ta bani, kika yi min baƙin ciki. Zuwa Jummalo ta tana zabgar kuka ta koma gida, yayin da ita kuma Indo ta yi hanyar gidan Hajiya Inna. Tana zagin ɗan Birji ƙasa ƙasa. Ya ji ta sarai amma ya ƙyale ta saboda ya san ba kunya gare ta ba. Ta ba shi kunya cikin mutane ba abu ba ne mai wahala wajenta. Inna, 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 wai ina kika shiga ne ina kiran ki kin yi shiru? Idan ba za ki amsa ba sai na yi tafiya ta wallahi. Inna ta fito daga ban ɗaki ne ta ce, ta uwar 'yan marasa haƙuri, saboda ina tsoron ki uwata kar ki tsine min na shiga duniya. Sai na taka dokar Ubangiji na amsa miki. Ina daga cikin ban ɗaki, uwar 'yan mita.
Nona masola ajiye tare. Gani.
Wannan kuma matsalar ki ce, ni yanzu kuɗi za ki bani na tafi kitso gidan Laure. Kin ga na yanke farce na. Idan na dawo daga kitson kuma za ki bani lalle na ƙunshi. Murje, mu je ɗaki na baki. Yau ko aljanun tsafta ne kenan suke kusa. Kin ga inna, idan za ki bani ki bani. Idan ba za ki bani ba shikenan sai na haƙura. Ba sai kin tsaya kina jero min magana ba. Mu je na sai ai na baki ko? Uwar marasa kunya. Turo baki Indo ta suka shiga, inna ta bata 100. Kusa Indo ta tana cewa, inna sai na dawo. A dawo lafiya, inna ta mata. Bayan fitar Indo ne inna ta ce, ikon Allah, yau kuma Indo take, ikon Allah, yau kuma Indo ta take. To Allah dai ya raba yaran gari. Dan wallahi yau duk wanda ya shiga gonaki yau ba zai fito lafiya ba. Dutse Local Government. Tun ran ƙarfe 9 dare su Mustapha suka shiga cikin gidan tare da mahaifin nasa Alhaji Haruna. Zubewa Mustapha ya saman kujera tare da cewa, wash Allah, wallahi yau na gaji mami. Kai na ke ciwo. Mami, gaskiya rayuwar ɗanki akwai gyara cikinta. A ce mutum shi a rayuwarsa baya ƙaunar hayaniya. Tun da zai kai mita cikin kasuwa. Cikin kasuwar nan, cewa Habib. Dadi ne ya murmushi cikin ƙaunar yaran nasa ya ce, a'a Habib, kana son takura, ka san dai kowa da yanayinsa. Na haka kar ka takura min yaro. Dariya Mustapha ya tare da cewa, yauwa Dadi, gaya masa dai, ko zai gane abin da ya kasa fahimta ta har yanzu. Sai mai Habib tare da tura baki ya ce, ni dai na gane cikin gidan nan ba a so na, an fi son Mustapha, Rauda kawai ke kula da ni cikin gidan nan. Dariya Rauda ta yi tana satakkan na Mustapha ta ce, sannu da dawowa Dadi. Yau sannu Rauda, ya kike? Zai zaman gidan namu, ina fatan dai baki da wata matsala. Idan akwai kuma ki gaggawa sanar da ni domin magance miki shi. Shiru Rauda ta yi tare da duban Mustapha, tana jin a cikin zuciyarta kamar ta sanar da Dadi buƙatar ta son auren Mustapha. Sai dai kuma tana jin nauyin Dadi, bai ba ta iya sanar da shi wannan zancen ba. Babu wata matsala Dadi, ina jin daɗin zamana cikin gidan nan sosai. Alhamdulillah, Dadi ya ce, haka ake buƙata. Kallon Mami ya ce, Aisha, mu je ki haɗa ruwan wanka. Ina son zan kwanta da wuri. Bacci nake ji. Kai kuma Habib kar ka wuce da shi ne ba tare da mun haɗu ba, saboda akwai saƙon da zan baka. Da to Habib ya amsa, sannan Dadi suka haura sama shi da Mami. Rauda ce ta ce, ya Habib, ga abincin naka nan yana dining. Yau Rauda, na gode sosai, bari na cika turi na kafin na haura sama. Wannan bawan Allah kan sun ci abinci da Mami ta ai Wannan bawan Allah kan sun ci abinci da Mami ta aika kasuwa. Ya nuna Mustapha da hannu. Taɓe bakinsa Mustapha ya tare da cije lips ɗinsa. Ya tashi yana ƙoƙarin haura sama. Sai idan ya hango masa Sharifa tana zaune ta sa sai Shek da Sharif gaba sai buga game suke. Tsawa ya daka musu. Ke? A gigice Sharifa suka ɗago idonsu jin muryar dodon nasu Mustapha. Uban ɗan takura, cewar Sharifa. Uban me kuke a nan yanzu? Suka yi shiru suka kasa ce musu komai. Tsawa ya ƙara daka musu a karo na biyu. Ba magana nake muku ba ne kun yi min shiru? Cikin rawan murya Sharifa ta ce, game muke yi. Game kuke yi? Ya maimaita maganar. Amma me nace muku? Amma me nace muku ke yi daidai wannan lokacin? Karatun Kur'ani, ta nayar masa da amsa. Ok, shi ne saboda ko raina na shi ba kuke game ko? A aya ka yi haƙuri, za mu ɗauko littafin yanzu mu karanta, ba za mu sake ba. Suke wayo yana cewa, shi wayo yana cewa, kuma sake buga ba. Kuma sake ga matakin da zan ɗauka a kan cikin gidan nan. Ajiyar zuciyar Sharifa ta sauke, ganin sai sha. Dariya Habibu ya dining yana cewa, Barista Mustapha babban yaya, ango na Rauda. Domin shi Rauda ta yi jin daɗin sunan da Habib ya kira angon Rauda. Allah ya tabbatar da bakinka, Rauda ta ayyana a zuciyarta. Wayyo Allah, yana shiga ɗakin nasa wanka ya faɗa. Bayan ya fito daga toilet ɗin ne, ya mulke fatar jikinsa da mai da turare. Wannan ya sa gajeren wando.
Sannan ya sa gajeren wando, wato three-quarter da vest, sannan ya faɗa saman gadonsa tare da jawo system ɗinsa ya buɗe. Yana jin shigowa Habib bai ɗago kansa ba. Shi ma dai Habib bai kula sa ba. Sai ma shigewa wanka da ya bayan ya shirya ne ya dawo wannan gadon. Ya dawo saman gadon nasu ya faɗa tare da rufe wa Mustapha system ɗinsa. Sai lokacin Mustapha ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Ya haka malam da rufe min system?" Saboda magana nake so mu yi da kai. Saboda magana nake so mu yi da kai. Ok, ina sauraron ka. Allah ya sa mai amfani ce. Na san halinka da zalaya domin ita ce ɗabi'arka. Wannan magana mai mahimmanci ce, Mustapha. Ok, ina sauraron ka. Me yasa kake nuna kamar baka son Rhoda? Me yasa kake nuna kamar baka san Rhoda na son ka ba? Wannan yarinya fa ta yi nisa a cikin son ka, amma kai nuna kake baka san tana yi ba. Bayan kuma ka san tana son ka. Ka sani fa wulaƙanta ɗan adam bai da amfani. Duk mai son ka ya fi maƙiyinka. Ko yaya yake, komai kuma muninsa. Bari kuma Rauda ba ta da wani muni daga fuska har dirin jikinta. Wai Mustapha, please answer my question. Cije lips ɗinsa wanda ya zama masa jiki a rayuwarsa. Yana son cije lip ɗinsa. Magana ya fara, "Saboda ba na son ta bata nan. Ni fa ka ga Rauda ba ta daga cikin kalan matan da nake buƙatar aura. Sannan kuma ba ta da aji. Tunda har za ta iya furta namiji cewa tana son sa. Mace mai aji neman ta. Tunda har za ta iya furta namiji cewa tana son sa. Mace mai aji neman ta ake. Ce ana son ta, ba ita ce za ta nema ta ce tana so ba. Da kake maganar diri, ko ka manta da cewa shi so babu ruwansa da kyau ko muni? Idan kana son mutum baka ganin muninsa. Da haka ni kyan mace ko muninta baya daga cikin ra'ayina. Na fi son mace mai kamun kai da nutsuwa tare da ilimin zamani da na addini. Don har na samu mace mai wannan siffa daga cikin ra'ayina, na fi son mace mai kamun kai da nutsuwa tare da ilimin zamani da na addini. Idan har na samu mace mai wannan siffar, komai muninta zan iya auren ta idan har tana so na, idan har ina son ta. Sai amsar tambayar ka ta ƙarshe ita ce ba ni na ce ta so ni ba. Wannan damuwar ta ce ba tawa ba. Idan kana tausayin ta, mai zai hana kai ka taimake ta ka aure ta? Ai ina ga kamar babu bambanci tsakanin Mustapha da Habib. Dukansu abu ɗaya ne. Kaga kuwa duk wanda ya so Mustapha dole zai so Habib. Wurin kama da ke tsakanin. Murmushi Habib ya yi cikin jinjina tsoron ra'ayi irin na Mustapha. Shi wallahi yana mugun tausayin Rauda, domin kuwa ya san ba ƙaramin so take yi wa Mustapha ba. Kai take so ba Habib ba. Kamar mu ce kawai kawai ɗaya, amma halayen mu ta bambanta. Wataƙil ba don kyan fuskar ba take son ka ba. Wataƙil tana son ka ne don wani abu da ke tattare da kai. Maybe yanayin ka ne yake burge ta, ko kuma halinka, ko kuma haka kawai take son ka. Amma tun da kace Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Amin, Mustapha ya ce tare da jawo system ɗinsa ya buɗe. Yana cewa, "Habib, shi yasa fa jiya kace mu je gidansu ka gaida Momi, na ce maka ba zan je ba. Saboda wannan shegiyar ƙanwar tata mai shegen bakin tsiya. Kana zuwa za ta fara tambayar ka, ya soyayyarka da Rauda?" Dariya Habib ya ce, "Ni kam ai zan je na gaishe ta. Dole ne, ko don yawan kirana da take a waya."